Salam baba, barka da warhaka, da fatan kana lafiya, ya kowa da kowa, ya mutanen gida, da fatan kowa yana lafiya. Lafiya ƙalau alhamdulillahi. Yau kai ne tafi gidan namu, to ina abokin naka, ina fatan dai lafiya, to sannun ka da zuwa.
Eh wallahi baba, abokina yana gida lafiyan shi ƙalau wallahi baba, alhamdulillahi, da fatan kuma dai kuna lafiya.
Eh to masha Allahu muna lafiya ƙalau. To me yake tafe da kai? Ina dai fatan lafiya, dan na san in dai har za ku zo tare kuke zuwa, ko da yake dai jiya ya zo shi kaɗai, amma dai ban san abin da yake faruwa ba, dan Aisha tun jiya bata fito waje ba har yau. Yanzu haka ma tana ɗaki, tun jiya bata ci abinci ba. Mun tambaye ta lafiya, ba mu san me yake faruwa ba.
Eh baba, magana ce take tafe da ni, ni ma akan hakan ne ya sa ma na zo yanzu. Sabili da tun jiya abokina bai je gida ba kuma bai kwana gida ba. Ya kashe wayansa, haka zalika kuma an neme sa an rasa. Bisa ban san dalilin da ya sa ba. Sai daga bisani bayan na gama neman sa na zo gurin da muke zama na tarar da shi a zaune, ya yi tagumi, ya shiga damuwan da ni kaina ba na son na gan shi a damuwa. Ban taɓa ganin shi a irin wannan halin ba. Haka na fara bincikensa har na san menene yake faruwa.
Subhanallahi, lallai haka ne. Tabbas akwai abin da yake faruwa, domin ita ma Aisha haka na ganta, ban taɓa ganin ta a cikin irin wannan halin ba. Hakan ma ya sa na tambayi mamanta, amma mamanta bata ce min komai ba, ita ma ta ce ta tambaye ta ta kasa ce mata komai. To amma kai menene ya gaya ma? Saboda ni ita na tambaye ta bata faɗa min komai ba.
Baba, sun ɗan samu tsantsami ne da shi da ita, kuma abin dai har ya kai ga gaskiya sun faɗa wa junansu mara daɗi, wanda hakan ya sa gabaki ɗaya shi bai ji daɗin abin da ya faru ba tsakanin shi da ita. Ya kasa sukuni kuma ya kasa walwala gabaki ɗaya, farin cikin shi ya fice daga rayuwansa. Ni kuma gaskiya bana iya jurar haka domin bani da abokin da ya kai sa, matuƙar baya farin ciki to ni ma bana farin ciki, domin amini na ne kuma ɗan uwana ne. Saboda an ce da abokin da ya kasance maka tamkar ɗan uwa to baka da kamar ya shi, saboda babu abin da Aminu baya iya mun. Gaskiya ba zan iya jurar kallonsa a cikin irin wannan yanayin ba. Shi ya sa ma na yo tattaki domin a haɗa ni da Aisha idan da hali.
To babu damuwa, masha Allahu hakan ma yayi. Gaskiya kai aboki ne na gari, sabida haka na ji daɗin hakan, na kuma ji daɗin shawarar da ka yanke, sabida hakan shine dacewa. Ni kaina dai ban san yadda zan yi ba, shi yasa ma ka ga na yi shiru. Amma tun da kai ka zo da shawara wagga ta yi kuma hakan ya yi, in Allah ya yarda zan sa a hito da ita ko kuma ni na shiga da kaina na kira ma ita. In Allah ya yarda sai ku haɗu sai ku yi magana domin a gano bakin zaren. In ya so duk abin da kuka tattauna da ita sai shi ma ku je ku ƙara yi mai, saboda na san ita ma yanzu haka jiran take, ko Allah ya sa kai za ka zo ku samu yanda za a yi komai ya sasanta. Kuma don Allah ka faɗa masa ci gaba da haƙuri. Ku ci gaba da su ci gaba da haƙuri da juna, saboda ka san ita soyayya dole sai an yi haƙuri sannan ake cin ribar ta, sannan ake samun nasarar ta. Babu abin da ake samu kai tsaye sai an sha wuyarsa, kuma sai an yi haƙuri da yanda aka gan shi.
To na gode baba, ba damuwa, masha Allah na yi farin ciki ni ma da ka yadda na ganta. To insha Allahu zan yi mata bayani kuma shi ma in na koma zan faɗa mashi kamar yadda ka ce in Allah ya yarda. Ina jira baba sai a yi mata magana domin mu san yadda za a yi in Allah ya yarda. Ina jira.